Ma'aurata, babu shakka abin da ya kamata su sani mafi girma shine wannan aure ibada ne. Duk wanda ya yi aure da kyakkyawan niyya, wato ana rubuta mashi ladan wannan ibada na aure. Shi yasa ya zanto aure rabin addini ne. Domin me? Domin a kowane lokaci kana cikin a rubuta maka lada, ita ma tana cikin a rubuta mata lada. Duk lokacin da aka ce ka yi aure, an ɗaura aure bisa sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ɗawainiyan da kake ɗauka na ci, na shayarwa, na matsuguna, na kiwo, na lafiya, na ilmantarwa, na haƙuri, duka lada ake baka.
Ya salam.
Ita ma ta baro iyayenta, ta baro 'yan uwanta, ta baro garinsu wani lokaci. Domin idan mijinta yana Abuja, kamar yadda mu muke tsuguna a can, ka yi aure a nan Kano, to kaga dole za ta bi ka Abuja.
Kwarai da gaske.
Kai ko Enugu kake, za ta bi ka. To ita ma wannan sadaukarwa da biyayya da ta yi na musulunci da bin sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to kullum tana cikin lada.
Ya salam.
Saboda me? Saboda sunnan aure. Shine sirrin cewa rabin addini ne. A duk lokacin da igiyan auren na yake nan kuma kake bin ka'idodinsa, ita kar ta fita sai da izininta, kar ta shigo da wani gidansa, duk ta bi wa'annan ka'idodin, to ana nan mala'ika yana rubuta mata lada.
Ya salam.
Shi yasa idan muka yadda aure ibada ne, to zai kawo mana sauƙi mai yawa.